وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A hadarar manyan shugabanni, shekhananmu, iyayenmu, malamanmu, wa ala ra'sihim wanda muke zaune a wannan mazauni, jagoranmu a gaba ɗaya, Maulana Al-Khalifa Al-Sheikh Muhammad Tayyib ibn Maulana Al-Sheikh Sani Zanguna radiyallahu anhuma, da manyan halifofi irin Al-Khalifa Al-Sheikh Muhammad Munir ibn Maulana Sheikh Sagir Jambango, da manyan malamai wanda muke tare da su, da jagororinmu a cikin wannan mazauni, da kuma waɗanda suka shirya wannan taro na Tijjaniya Facebook Connect reshen jihar Katsina, da malamanmu da suka gabatar da muhadarori, wanda inda ce zan yi ta kama suna da wane da wane lokaci zai yi tsawo, amma Allah ya san kowa, ya san matsayin kowa. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan mazauni, wanda mafi girman manufa a cikin shi shine haɗuwa don sada zumunci. Maimakon kawai a haɗu a gaisa a yi zumunci, shi kaɗai ma alkhairi ne, amma sai aka ce to madadin haka ya amfani da wannan zaman mana a yi ilka'in wasu kalmomi waɗanda za su amfane mu musamman akan ta'amuli da wannan saha wadda ita ce hamzatul wasli na haɗuwar mu. Mafi yawa wanda ka gani a nan, wannan saha ta Facebook ta taka rawar gani wajen haɗa wannan zumuntar. To kuma shi social media abu ne wanda yake ɗauke da alkhairi, yake ɗauke da akasin haka. Ko da kwa su waɗanda suka yi sun yi shi da wata manufa, amma za a iya tsanantuwa da shi zuwa ga alkhairi. To wani abin da ya mana daɗi, duk wanda ya haɗu a nan masoyin manzon Allah ne. Sai zamana social media ta yi mana ƙoƙarin tattaro mana mutanenmu, masoyan annabi daga kowane ɓarayi, sai a janyo ka a ce kai masoyin annabi ne, sai Facebook ko Twitter ko Instagram ko sauransu, sai su ce mun hango maka wani masoyin annabi mai ra'ayi irin naka a gari kaza, ku haɗu mana ku yi abota. Zaka ga idan ka shiga friendship ɗinka, mafi yawan waɗanda za a yi ta hasko ma ana nuna maka ya kamata ka san wane, sai ka ga kuna da alaƙa da shi ta manhaji. To ashe wannan saha ta yi mana alkhairi. Akasin haka kuma, saboda saha ɗin Allah ya hore wa masu ita sun yi zurfi a ilimi. Wallahi idan mutum shi ma mutumin banza ne, tana gane mutanen banza ƴan uwan shi, sai ce ta nuna musu. To ashe in ka lura akwai wani darasi wanda a cikin maƙalata ƙila zan bi ta kan wurin in ban manta ba, shine maganar Shehu radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa ƴaƴan shi da almajirai cewa ku zage dantse a wurin neman ilimi. Sai Shehu radiyallahu anhu ce ba yana nufin ilimin fiqh kawai ba, ko ilimin luga kawai, ko ilimin usulul fiqh kawai, ko a'a, ya ce har waɗanda suka kutsa a cikin ilimi don su gano asrarul kauni, ku yi ƙoƙari ku yi musharaka da su kuma don ku gane. Ma'ana ashe irin wannan ilmomai ɗin wanda ana gani kamar ilimin duniya ne, Shehu radiyallahu anhu bai ce almajiran shi su tattara ga baki ɗaya su je su yi ta wa'azi kawai ba. A hata wannan ɓarayin na ilimin technology ya kamata iske almajiran Shehu radiyallahu anhu a sahun gaba. Walillahi alhamdu, mun gode wa Allah da haɗuwar mu a wannan wuri. Ruhin wannan haɗuwa shine maƙalar da mai magana na ƙarshe ya gabatar mana yanzu, yadda za mu iya ta'amuli da wannan saha ɗin, saboda akwai alkhairi a cikin, kamar yadda na faɗa, akwai akasin haka. Sannan ya koyar da mu wani abu muhimmi, ya za mu iya reporting na fejika waɗanda suke yaɗa tarbiyya saɓanin tarbiyyar musulunci, suke yaɗa miyagun maganganu da za su cutar da musulmi da musulunci. Da yawa wallahi waɗanda suke zuwa suna cutar da al'umma ana koke da su, Mu ɗin da muke gani mu ne bari'ai, mu muke taimaka musu su kai inda suka kai. Yanzu akwai wani malami a ƙasar nan, kafin ya fito yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam batanci, kafin azumin nan da abin da ya faɗa ɗin nan ya trending, da za ka shiga page ɗin shi daga wancan lokacin zuwa yanzu, za ka ga ya samu followers linki biyu ko uku abin da yake da shi a baya. Kuma fa ka gane wannan followers ɗin da ya samu ba ƴan uwan shi ba ne maƙiyan annabi, wallahi mu ne. Sai ai ta gudu, sai ai liking page ɗin shi, sai ai ta follow, wai da ya saki sabuwar magana mu ji me ya ce dan mu mai raddi. Wai haka muke gani, mu ji me ya ce dan mu mai raddi. Amma fa a ɗayan ɓangaren mun ƙara credit ne a account ɗin shi, mun ƙara isar da saƙon shi zuwa ga waɗanda ma ba su san shi ba, mun ƙara isar da miyagun kalmomin shi ga kunnuwa waɗanda ba dan da mu ba ba za su ji ba. Mun zame masa ma'aikata, dan daman ya faɗa ne dan aji, ba ya da masu ji, sai ya taɓa mu, sai muka zo muka yi ta a fejin shi, sai ya yi magana, sai mu yi comment mu ce Allah ya tsine ma Dr. Jaki, ka shiga uku. Su a wurin masu Facebook, yawan comment ɗin da muka samu da ya samu, kawai ana ganin duk waɗanda suka gamsu da abin da yake faɗa ne. Ba wani tacewa za su gane comment na la'anta ko wani makamancin haka ba, abu ne da za a yi da garaje ba. Sai a yi ta sharing, sai in gani, sai in yi sharing a profile ɗina cewa Dr. Jaki fa yayi wata mummunar ta'asa sabuwa. I am sorry, ina ambata sunan shi, bai kamata in ambata ba. Amma ko da yake ba a san ma waye Dr. Jakin ba, ba da daman da zai claim a kaina. Dan haka wannan makalar da aka isar mana, kuma al'ummar musulmi, wannan makalar ba ta shafi mu 'yan Tijjaniya 'yan Faida ba ne kawai, ba ta shafi wata firƙa bace ko wata ɗa'ifa a cikin musulunci, ta shafi duk wanda ya yarda manzon Allah yana da kima a wurin shi, ko a wace ƙungiya yake, ko a wace jama'a yake. Muna magana akan masu taɓa janabin manzon Allah, ko a ina suka fito, a yi reporting page ɗinsu, a daƙile shi. Don haka kar a ce mun taru muna koya wa Tijjaniya, ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, muna koya musu yanda za su yi reporting malaman wasu. A'a, mu ba malaman wasu muka ce ba, a yi reporting duk pejin da ake ɓatanci wa annabi. In malamin ka yana cikin masu ɓatanci wa annabi, to har shi muke nufi. In ka san malamin ka kullum yana koyar da sunnar manzon Allah, yana koyar da ganin girman manzon Allah, yana yaɗa soyayyar manzon Allah, menene na tada jijiyar wuya ka ce mun haɗu muna koya mutane reporting shafin malamin ka? Sai dai in kana zargin malamin ka ne. Muna magana akan duk wani shafi da ke taɓa janabin manzon Allah. To duk wanda ya yarda annabi Muhammad yana da kima a wurin shi fiye da ta malamin shi, to kai ma wannan karatun zai maka amfani, wannan muhadarar za ta maka amfani. Dan haka wannan shine a gurguje abin da zan ɗan yi ta'aliki na farko kafin in shiga mawdu'in da aka bani. Abu na biyu, matasa mu kenan masu amfani da social media, mu gode wa Allah a Katsina akwai wani abu da na lura da shi wanda wasu wurare ba su samu abin da muka samu a Katsina ba. Zan faɗa saboda abu guda biyu. Godiya ga waɗanda nake son yin godiya gare su, sannan saƙo ga waɗanda su kuma ba su yi irin abin da jagororinmu nan suka yi ba, su gane cewa ya kamata su ma su yi. Abin da zan faɗa, so da yawa duk lokacin da aka ce za a yi taro na matasa 'yan social media, za ka iske malamanmu, halifofinmu a garuruwa da yawa, shehannanmu, sai suna gani wannan ai taron yara ne. Su sai in ana taron shehunnai ne ya kamata a gansu. Da haka sai ka zo haya tebur sai ka iske ba kowa sai ya mu ya mu. Wai su suna ganin sun riga sun wuce wannan level ɗin. To amma a Katsina ba haka ba ne. Yanzu musamman ka kalli Maulana Al-Khalifa. Ire-iren su a garin nan waɗanda duk abin da muka taso da shi muka isar musu za su ba da cikakken lokacinsu. Su san cewa wannan abin da ya kamata su shiga ne su ba da gudunmuwa. Ni a wurina, I'm sorry to say, tunda ban kama wani ko ban kama sunan kowa ba, ban ambata kowa ba. Amma ni a wurina, wani jagora babba daga cikin shugabanni Ya riƙa ganin cewa in an ce harkan social media, harkan matasa ba harkar shi bace, ni ina zato kamar rashin wayewa ne. Da da wayewa zai fahimci wannan harkar harkar shi ce. Domin yanzu wannan jama'ar matasan nan waɗanda suke da murya ƙila fiye da ta wasu shehunan da ke zawiya, tunda yanzu duk wanda yake social media yana da murya. Dan shehi babba zai zauna a zawiyar shi ya isar da saƙo, ƙila wani ɗan zawiyar shi da ke wata unguwa bai samu labari ba. Amma wani matashi zai shiga social media ya rubutu duk duniya, ba wata nahiya guda ɗaya da ba za a gan shi ba. Saboda yanzu dukkan mun nan da ke social media, ba mutum ɗaya wanda ba yadda friends a ƙasashe daban-daban, ba wata nahiya ta duniya da ba mu da friends. Wanda ma'anan shi fa daga ɗaki in mun yi magana, wallahi har America, har Ingila, har China, har Indonesia, ba muna magana nahiyar Afirka ba, na yi magana nahiyar Turai, na yi magana nahiyar Amurka, na yi magana nahiyar Asiya, shine na buga misali da wannan ƙasashen duniya duka. To idan wani jagora sai ya zauna yake ganin wannan abin da ya shafi matasa ne, don haka ba zan yi encouraging ɗinsu ba, ba zan shiga cikinsu ba wajen saita tafiyarsu, me ya kamata su yi, me ya kamata ba su yi ba. To fa idan suka je suka isar da wani saƙo bisa kuskure, saƙon nan nasu fa ya tafi kenan, kuma sunansu matasan ɗariƙa. Da haka za ga ɗariƙa ce ta yi wannan aikin, har kai shehin da kake ɗaki kake gaba har ka bace sun taɓa ka. Idan suka isar da saƙo na daidai na alkhairi, ɗariƙa aka ciyar gaba, har kai shehin da kake zawiya kake gaba har ka bace sun yi credit ɗinka. Don haka ina ganin sauran jagorori da suke ganin za su zuba wa matasa na social media ido su je su yi kawai abin da suka ga dama, wannan harkar su ce, mu sai ana harkar shehunai a ganmu, su canza tunani. Waɗannan jagororin namu na Katsina, yadda suke shiga cikin lamarinmu, duk abin da aka taso aka neme su, za su ba da lokacinsu a zawuyoyinsu, su ji menene, kuma ba su ji ba kawai su ce to, a'a, sai in akwai abin da ba daidai ba na shawara su ce abu kaza ku canza, abin da yake daidai su yi encouraging. To Katsina muna da nasara. Ina isar da wannan saƙon ga sauran garuruwa wanda zaka ga ana irin wannan tare amma ba kowa. Abu na biyu, duk tafiya idan babu waɗanda za su yi tamwilinta, in babu wanda za su yi funding ɗinta, za su ba da gudunmuwa na kuɗi, ba za ta tafi ba. Shi ya sanya idan muka lura a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rarraba aiki. Idan aka ce maka Sayyidina Abubakar a cikin sahabban manzon Allah, za a ce maka Sayyidina Umar, waɗannan wazirai ne na hannun dama da na hannun hagu, ‘yan komi da ruwanka ne. Amma da kayo ƙasa duk wani sahabi da zaka ji an faɗa, to zaka ji yana da wani layi ne da ya ƙware a wurin kuma ya yi amfani da wannan baiwar tashi. Ka kalli Sayyidina Usman, duk ƙwaƙwarka, duk bahasinka a ilimi, ba za ka ji inda aka je wajen jihadi aka ce ga gudunmuwa ta kashe arna da Sayyidina Usman ya yi wadda har ya zama ya yi tambari a nan, ba ɓangaren shi ba ne. Duk bahasinka da ƙwaƙwarka a bahasi, ba za ka ji an ce ga wata mu'udila ta ilimi ba wadda aka ce ta turnike sahabbai, wata fatwa an zo an yi gurfani wajen Sayyidina Usman ya warware ta. Ba ina cewa ba malami ba ne, in na faɗi haka na yi zalunci. Sayyidina Usman malami ne da ma'anan malanta, yana cikin mutum bakwai ko tara wanda bisa saɓani wanda aka ce zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su kaɗai ne suka haddace Alƙur'ani. Duk sahabin da za a ambata maka wanda ba su ba, to bai haddace Qur'ani complete ba zamanin manzo Allah sai su guda bakwai ko tara bisa sabanin riwaya. Sai na Usman yana cikin su. Kaga wanda ya haddace Alqur'ani, ai maganan ka ce ba malami ba, amma dai ba wannan ba ne ɓangaren takhassus din shi. Ina ne takhassus din sai na Usman? Dukiya Allah ya bashi, sai yake amfani da wannan dukiyar wajen taimakon musulunci. Shi ya sanya yaƙin Tabuka, yaƙin da aka yi shi cikin tsanani, sai ake cewa sai na Usman shine tajhizu jaishil usra. Dan me? Saboda abin da sahabbai suka hada gaba ɗayan su kaf kaf dukansu ba su ba da 10% na abin da ya kawo shi kaɗai ba. Daga wannan ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wata lamba, har malamai suna ilgazi da ita, suna cewa wani mutum ne ya kai matsayin ma'asumi amma ba annabi ba, sai a ce maka sai na Usman ne.
Saboda ma'anar ma'asumi shine ko da kayi wani abu sunan shi laifi ba a rubutawa. To sai na Usman ran nan manzo Allah ya bashi wannan lambar, ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau ba abinda Usman zai ƙara yi a rubuta na laifi, ba za a ƙara ba. Da me ya kai wannan wurin? Da damar da Allah ya bashi ta dukiya yayi amfani da ita wajen taimakon musulunci. Lokacin jeshul usra, jarin shi na kayan abinci da yayo oda, aka zo Madina za a sayar da tsada, ana cikin hali na rashin abinci. Ka san kuwa duk wanda ya san kasuwa, lokacin da abu yanke yayi karanci lokacin yafi daraja a tsada, lokacin da yawa lokacin yafi rashin daraja a araha. To lokacin sai na Usman da yayo odar kayan abinci daga wata uwa duniya, gaba ɗaya a Madina ba wanda yake da sto na abinci sai shi. Amma ya haƙura da duk ribar da zai samu, ya ce ya ba Allah. Allah bai tozartar da shi ba. To a irin wannan a Katsina, Allah ya sa mun samu wasu waɗanda Allah ya ba su wannan damar suke taimako a irin wannan tafiyar. Ƙila idan ban yi laifi ba zan kama sunan mutum ɗaya ko biyu. Don me? Saboda ya zama godiya a gare su, ya zama kuma jan hankali ga waɗansu da ke gefe, wanda su ma suna da daman da za su iya abin da suke yi amma ba su yi ba. Injiniya Hassan da Hussein, Allah ya saka musu da alkhairi. A wannan tafiyar, na san akwai abubuwa da yawa da aka yi a garin Katsina. Mutane da yawa ba san haka yana faruwa ba, yau zan tona musu asiri, asirinsu na alkhairi da suke binnewa. Kuma ba su suka faɗa ba, balle a ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Ba su suka faɗa ba. Ni ne nake faɗa ba kuma shawara ne da su ba. Za a tashi wani abu da yawa a garin nan na kuɗi su ce su Malam Aminu ku je ku ga me kuka samu. Abin da ya ragu za mu cika. Haka ne? An shayi. Wato suna nan a kujerar Sayyidina Usman. Amma ina da yaƙini a garin Katsina ko a jihar Katsina in maganan dukiya ce tare kwance a account akwai dubbai wanda sun fi su. Miliyoyi suna nan a kwance suna bacci. Ƙila wani sai an yi ta fama da shi za a yi aikin Allah kaza, ya ƙurƙura ya ƙurƙura ya ɗauko wani abin da ƙila da wata ya gamu da ita a bakin titi ta mai kyakkyawan murmushi ya ji daɗi zai bata abin da ya fi haka. Amma sai ce wannan ne zai iya ba Allah. Don haka dole mu yi godiya ga waɗanda suka jajirce. Wato in kuka lura muna da buƙatar jagoranci guda biyu, don shi muka rasa, shi yasa har yanzu muke a inda muke. Manyanmu na zawuyoyi su rungumi abin da muke yi, attajiranmu su san me muke yi. Mu ba masu kuɗi ba ne, ba sana'an da muke yi, kuma ba daidai ba ne da muka zauna ba ma sana'a, ba daidai ba ne. To amma ba ma yi ɗin. To amma a haka da Allah a yi haƙuri, zan fidda kaina saboda wani dalili guda ɗaya. Eh, zan fidda kaina. Dalilin da yasa zan fidda kai, kar a ji ina magana a matsayina na ɗaya daga cikin wanda mutane suke gani matasa masu dawa a ɗauka ina magana a kaina da irin ire-ire na. A'a, wallahi ba kaina nake magana ba. Ni ina sana'a. Kuma ni ba mai kuɗi bane tabbas, amma 'yar sana'a dai da zan iya rayuwa da ita ina yi. Idan na ce mu, ina haɗa mu jam'i akan ƴan uwanmu matasa wanda suna nan. Yanzu ga su Malam Zaharaddini Funtuwa a nan. Duk karatun da muke da babu su Malam Zaharaddini ba za a ji shi ba. Akwai lokacin da aka yanke network a Funtuwa, da yankin Funtuwa shekara kaman biyu ko ɗaya da wani abu ko? Wallahi, mutanen da suke ta neman ina za su samu karatuttukan da suka saba samu suka rasa. Ashe in ana ganin muna wani aiki, ba mu ne muke yi ba. Akwai masu yi a ƙasa ma ba a san su ba. To mafi yawa ina magana akan irinsu, ya za a shiga kafaɗarsu, a taimake su da abin da suke da buƙatan taimako a kai. Ƙila akwai wanda a cikin masu yaɗa karatuttukan da ake ta yi muna jin daɗi. Akwai wanda in yau ya rasa ₦1000 da zai sa data, sai dai in ya yi haƙuri gobe in ya samu, ya rage a kuɗin masarar shi ya sa data don ya tura wa ‘'yan uwa karatu su samu. Ba wanda ya taɓa tambaye shi ya kake samun data. Balle maganan waya, subhanallah, da Allah abin Allah ya kiyaye la ƙaddar Allah a sace wayar shi, to shikenan fa. In baya da wata sana'a sai dai idan babur ɗin shi na hawa zai saida, sai ɗan ƙarami ya sai waya ta sauran kuɗin dan yayi wannan aikin. Dan haka ina nufin Waɗannan ɓangarorin da ya kamata a mai da hankali a kansu muna da buƙatar su. Na faɗi waɗansu daga cikin wanda suna tsaye akan irin wannan lamura, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fata waɗanda suke kwance suna bacci, suna jira sai an yi sallama an ce wane taimakan mu za mu yi aiki kaza, kar Allah ya kawo ranar da wani a cikin matasan nan zai je ya tsaya ƙofar gidan wani ya roƙo, kar Allah ya kawo ranar. Allahn da ya ba waɗanda suka ƙi yi ɗin yana kallon masu yin ko ba zai hana su ba. Allah yadda ka bai ma waɗanda ba sa yin, Allah ga masu yi nan su ma ka ba su dan su yi. Kuma wannan kawai na maimaita ne, daman tuni manzo Allah ya faɗa akwai mala'iku guda biyu da aikin su kullun kenan, Allahumma ati munfiqan khalafan, ba zan faɗi ɗayan ba. Duk wanda ya bayar Allah ka linka ka mai damar. To wannan ta'aliki na farko akan a lakcocin da sai gabata da makasudin wannan zama. Lakcar da aka bani in magana akai shine, in an lura ina ga ta haɗa abubuwa kaman guda uku, amma kuma akwai na huɗu wanda ba a sa ba. Abu na farko, an ce in magana akan taimakekeniyar juna a zawiyoyi. Na biyu, jan hankali akan ƙara zage dantse akan neman ilimi boko da arabi. Wannan kaga magana ce guda uku daban-daban. Na hudun da aka manta shine bayan an nemi ilimi boko da addini, to kuma a nemi sana'a. Shine abin da na ga ba a rubuta ba. To abu na farko, ya kamata dukkaninmu mu san kowace zawiya inda take wakiliyar majalisar manzon Allah ne. Duk inda kaga almajiri a zawiya da wani shehin zawiya a zaune, ya tuna maka cewa wannan zawiyar abin da yasa almajiran nan suke zaune saboda Madina ta musu nisa ne. Da a ce a kusa da Madina suke, ba wannan zawiyar za su zauna ba, suna masallacin manzon Allah ne. Lokacin duk da kaga wani shehi zaune a wata zawiya, abin da yasa muridan nan suka riƙe shi suka sa shi a gaba komai yayi musu a matsayin jagora, saboda sun zo ba su iske manzon Allah ba ne. Sai suka ajiye shi a wannan kujerar, da sun iske manzon Allah, wurin manzon Allah ne za a iske su. Ashe in ka kalli kowace zawiya, imtidadi ne daga zawiyar manzon Allah. Wannan zawiyar tana wakiltar masallacin da manzon Allah ya rayuwa ne a ciki. Wannan shehin yana wakilcin manzon Allah ne saboda shi magajin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah daman shi ya faɗa, al-ulama'u warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran, fa innama warathu al-ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafirin. Dan haka shehin da ke zaune a kowace zawiya wakilin manzon Allah ne. Mu muridan zawiya mu ne madadin sahabban nan da suka je suka yi wa manzon Allah mubaya'a. Baya'anaka ala sam'i wa ta'a. Mun yi ma mubaya'a yadda sahabban nan suka wa manzon Allah, shine shehin su. Haka da muka zo ba mu samu manzon Allah ba, sai muka samu wakilin shi, sai muka yi masa wannan mubaya'ar. To idan muka gane haka, sai mu ce to muna da ayyuka guda uku. Mu fahimci masallacin manzon Allah, wannan zawiyar ta farko a ban ƙasa, ya idararta take. Sai mu kalli wannan zawiyar wadda aka ce reshen waccan zawiyar ce. Ka san ko makaranta aka ce an yi affiliating makaranta kaza da makaranta kaza, ana so a iske wannan abin da duk take koyarwa, da zaka je can headquarter haka zaka samu. Dan Allah haka ne ko ba haka ba? Ba za ka taɓa ganin jami'ar noma ta ba da affiliating da jami'ar likitanci ba, da wani ɗan makaranta a wani gari na likitanci sai a ce affiliating to jami'ar noma ta gari kaza, ba zai yi ba, ba ɓangaren ba ne, haka ne? To ya aka ce wannan zawiyar affiliating ne da zawiyar manzon Allah, dole ya zama courses ɗin wannan zawiyar dukkan su shi aka yi a zawiyar manzon Allah. To mu sani zawiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zaman zikiri kaɗai aka riƙa yi ba. Lallai akwai zakirai, su ne ruhin zawiyar, har su ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa ta'ala ya masa umar da cewa ga ruhin zawiya, dan haka ka tabbata kana tare da su 100%. Shine wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata hayatid dunya Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina taba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Amma su ne waɗanda ta dalilin su Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa manzan Allah abasa wata walla an ja'ahu al'ama zuwa ƙarshe. Amma fa ba su kaɗai ba ne, zawiyar manzan Allah ba wurin zikiri ba ne kaɗai. Wuri ne nan ne kuma majalisar dokoki, dan a nan ne idan wani abu ya zo manzan Allah zai tara sahabbai ce ku bani shawara. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Dan haka kowace zawiya bayan zaman zikiri, abin da yasa ba zan mai da hankali akan zaman zikiri ba, lallai shine ruhin zawiyan manzan Allah. Dukkan zawayan mu ma da abin da aka san su kenan. Aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yabo gurin da yabo ga daha, a kullum ba su jin gajiya, inji mai gora. To bayan nan zawiya majalisa ce. Shin haka shehannanmu da halifofinmu suke? Suna da irin waɗannan ‘yan majalisar da ake shawara da su akan ci gaban zawiya? In babu, to akwai wani course daga waccan headquarter da muka yi affiliating da ita wanda ba mu fara yi ba yanzu. Kaga kila ba za a iya tantance mu sosai ba. Bayan nan zawiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makaranta ce, tun daga nan ake koyan alifun ba'un ta'un har zuwa fiye da professorship a zawiyar manzon Allah. Da haka kowace zawiya sai ta koma makaranta. Sannan zawiyar manzon Allah nan ne headquarter tsaro, ana ake shirya rinduna idan za a je a kai hari ne, idan za a ba da kariya daga mahara masu zowa, a wannan zawiyar ake yi. Shin zawiyoyinmu suna wannan? Duk idan muka kalli zawiyar manzon Allah sai mu zo mu kalli waɗannan zawiyoyin. Menene alakar wannan da topic ɗin taimakekeniyan nan da nake son in magana akai? Ya Annabi alaihi salatu wassalam ya cimma tsara irin wannan babban institution a cikin shekara 10? Saboda duka wannan an yi shi ne a Madina a cikin shekara 10. Ya aka iya yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da farkon zuwan shi Madina, ayyuka uku na farko da yayi akwai al-mu'akhat, at-ta'akhi baina sahaba. Ya haɗa ƙawance tsakanin sahabbai muhajiruna da ansar. Dan Allah, wani babban darasi muke ɗauka a wannan kissar ta mu'akhati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsakanin sahabbai? Babban darasin shine taimakekeniya kawai. Kuma irin wannan Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, irin wannan hanyar ya bi yayi nasara shi ma a kafa tashi institution ɗin wadda take ta yi affiliating da waccan babbar hedikwata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Maulana Professor Sheikh Ibrahim Makari yana ta faɗa mana wani abu, ya ce akwai wani aiki da Shehu radiyallahu anhu a Najeriya da ya zo a mafi yawan wurare, ya ce da yawa an kau da kai daga wannan ma. Sai ya ce mafi yawa malaman Kano almajiran Shehu, akwai waɗansu attajirai waɗanda su ma suka sallama wa Shehu Ibrahim. Ya ce mafi yawa sai ya ɗauki wani attajiri guda sai ya haɗa shi da wani shehi, sai ce na haɗa ku tare. Shi ya zauna ya ta ba da karatu, kai kuma ka tafi kasuwa, amma kar ka manta da shi cikin hidimanka. Ya ce su uba uba ɗin nan da aka yi, uba waro, uba ringim, uba lida, ya ce kowane uba daga cikin wannan ubannin guda uku akwai wani malami da Shehu Ibrahim ya haɗa shi da shi, sai tsayawa wannan. Kaga taimakekeniya ce. Sannan a cikin muridai haka haɗuwa ake a yi aiki tare, duk abin da ya kamata a taimaka wa juna a yi tare. Wannan abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabban shi tun farko, kuma ba a samu fashal sai da aka fara rabuwa ba. To haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi, haka ya kamata kowace zawiya su kalli ƴan uwansu. A nan muna tare da Maulana Khalifa Sheikh Tayyib. Akwai wani abu da muka taɓa magana da shi a zawiya, ya ce yana daga abin da yake mai ciwo kullum, wanda yake ganin zawiya sun yi nesa da taimakekeniyar da ya kamata a ce sun fi kowa yin ta. Ya ce za ka iske wani ɗan zawiya, regular member a zawiya, muridi sadiki, komai nashi na zawiya ne. Wata rana halin rai zai yi wafati ya bar ‘ya'ya, Amma ko wani memba a zawiya ko ita zawiyar, ba wanda zai taɓa kallon ƴaƴan wannan marigayin, ya suke rayuwa, ya karatunsu, ya ci da shansu, ya suturarsu, ya wurin zamansu, kai ka ce Allah bai taɓa halittar babansu a zawiyar nan ba. Lokacin da yake dare da shi ake ta faɗi tashi. To idan kuwa abin da khalifa yake so mu gane, idan har rashin tausayinmu da rashin tuna taimakekeniyarmu ya kai har wanda ya mutu ba za a waiwaye bayan shi ba, wanda ko Allah ka wa alkhairi in ka mutu zai tsaya wa bayanka, ko ya suke da rauni ko ya suke da lalacewa, Allah zai tsaya musu. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma. Ko sai mai Qur'ani ya ce wa kana abuhuma saliha. Dalilin salahar babansu fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Wannan rahamar ita ta sa babansu ya zama salihi. Bayan wucewar shi, rahamar ta sa Allah ya jibanci bayan shi har suka kai inda suka kai, da rauninsu Allah bai ba su ba. Shin ba ayar tana nuna mana cewa ƴan uwanmu a zawiya salihan nan ba, nagartattun nan, ranar da ba sa nan mu kula musu? To idan har ba sa rayuwa ba mu kula wa bayansu ba, ya kake zaton in suna rayuwa sun shiga wani hali? Sai khalifa ce kullum yana fata ya ga lokacin da zawiya za ta zama wani institution da za ta iya ɗaukar responsibility na ‘'ya'yanta da suka kasa yin wani abu. Amma a haka za mu iya? Muridai duk mun zo mun zauna a zawiya sai zikiri sai wazifa? Ba fa ina nufin laifi ba ne. Amma ba za mu iya yin haka ba, don yanzu kana da membobi, kana da muridai, barci a members, kana da muridai 1000, ba mai tasrifin da zai je ya ɗan bubbuga ya samo 10,000 ko 5,000. Sai aka ce yau ga wani yana buƙatar taimakon gaggawa na 200,000, muridan nan kowa ma yunwa cikin shi ta ishe shi, amma zikiri kan masha Allahu an koshi da shi. To wannan sai dai in hadiyar halala za su ma, amma maganan 100,000 ko 200 Allah ba za su iya ba. Amma da a ce muridan nan 500,000 kowanne yana da sana'a mai ƙarfi, 250 suna da sana'a matsakaiciya, a ƙaddara 250 ɗin su ne suke nan suna tamanin warabuka suna zikiri a masallaci, ahlus sufa kenan, wanda in an ci an rage a kawo musu. Dan karka ji na faɗe su ka ce a zamanin annabi ma akwai su, wallahi suna nan, su kuma su ahlus sufa ne, a ci an rage musu. Wallahi da zawiya tana da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan muridan an rene su akan su san fa cewa wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu ko walir rasuli. Su san duk abin da suka samu ba nasu ba ne su kadai, akwai na Allah. Wato na Allah aikin zawiya zai da shi, saboda ka san ba za ka ba Allah ba, ka san ba za ka taimake shi ba. Ya ko wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin. Da ka duk abin da ya ce kayan Allah ne, sai dai ka taimaki addini da su. Walil rasuli hadiyan shehi ne wannan. Da Allah muna da wannan lissafin yanzu? Duk abin da muke samu kuma yanzu ganima ne. Kar wani ya ce to ai sai da muka je muka yi buge-buge ne muka samu, ai shi ne ganimar. Da za ka same shi kwance kana gida sunan shi fai'u, ai fai'u sunan shi. Da ka ji ganima sai da aka yi zufa aka samu. Da ka muridi da ka je kasuwa, wannan zufar da ka yi, kaddara da ka gama zufar sai Allah ya hana ka, ya za ka yi? Gurin wa za ka kwato? Ashe da ya baka ganima sunan shi. To a cikin ganiman nan akwai na Allah, wato za a aikin zawiya da shi kenan. Walin rasuli akwai na shehin zawiya, dan shine wakilin manzo Allah yanzu. Ko kana nufin shi kenan ayar tunda manzo Allah ya wuce ta tashi aiki, zatan ka kenan gata malam? To sai ce baitul mali, yanzu kana da wani baitul malin, kana da wani jagoran da kai wa mubaya'a wanda ba shehin ka ba. Yan siyasan nan su ne amirul mu'minina, kai ka taba ji ma sun yadda? Yau ka samu gwamnati ka ce amirul mu'minina his excellency wani, shi da kanshi zai yi inkarin sunan. Yau kuma ina na zama amirul mu'minin? Abin da ma zai ɗauka ka faɗa ne dan ka damfare shi kawai ya ji daɗi ya baka dan wani abu. Sallan maula ne, shi kan shi ba amirul mu'minina ba ne. To haka za a ci zama amirul mu'minina ne? To dan haka mu umara'ul mu'minina namu su ne shehannan mu na zawiya. To walin rasuli, ka san manzo Allah yana ina? Mu kawo zawiya, shehin zawiya. To wali zil qurba, kaji inda sauran yan zawiya suka shigo. Wal yatama wal masakin duk suna nan ciki.
Kana da ɗan uwanka a zawiya wanda shi Allah bai mai buɗi irin naka ba, samu ba shi. Kana da miskinai a zawiya da ka san su a cikin Allah ne ya ce a cikin dukiyarka akwai ka san su, wallahi ba yadda ka iya, kuma shi ya baka, in ma zaka hana zai tambaye ka wata ran. Marayun zawiya suna da kaso a dukiyanka, kar ka ɗauka duk abin da ka samu naka ne kaɗai. 20% na Allah ne da na wannan da aka zana. To, duk wannan sai mun sake bitar shi a zawiyoyinmu. Kuma in aka motsa zai yiwu, wallahi zai yiwu. Ko da baka ba da 20% ɗin nan ba, ai shine khumusi ko dan abin da Allah ya hore maka kai mana. Amma kila akwai muridi yana nan tsakanin shi da zawiya sai in za a maulidin ƙasa. Ce nawa aka yi kuɗin mota? Ce 10,000 goma, sai ce gatawa. A cikin motar ma yanzu kaga murafiqun, abokan zama ma sun ragu. In a zawiya abokan da ake mu'amala mutum 100 ne, yanzu a mota ku 10 ne. Wani yayi guzurin 3,000, kai kana da 100,000, kana da miliyan 2 account. In kuka sauka wannan abokin tafiyan naka wallahi dubun nan uku da wani zai lallaba ya sace mai ita a jihu, sai dai yi barakan ya dawo dan iya guzurin shi kenan. Amma in aka sauka za a ci abinci, ba za ka iya ci a zuba mai na 500 ka biya ba, ba ruwanka. Shi daban kai daban. Anya akwai taimakon juna? To wannan abu laguro ma fa kenan ka kasa taimakon shi. Daman ku ana cewa yuraful mar'u fi safar, ana gane mutum abu laguro ne, mutumin kirki ne ko aka san haka. To abu laguro ma ka kasa taimakon shi, anya in kun dawo gida? To dan haka sai mun canza wannan wada'in, zawiyoyin mu su wuce haka, su zama irin wancan zawiyoyin na zamanin manzon Allah. Ahlus sufa ɗin nan suna raguwa suna karuwa, ya danganta. Kila wani daga cikin su ya samu dan jari ya tafi kasuwa, dan haka yanzu adadi ya ragu. Kila an yi sabbin baki, an ce har suna iya kai wani lokaci su kai adadin mutum 400, wani lokaci ƙasa da wannan har su dawo 70. Me nake son faɗa? Ahlus sufa ɗin nan abincin sahabbai shine abincin su, ba su da ko hanyar samun abinci. Shi ya sanya idan gari yayi tsami, kila saboda sun yi yawa yanzu, tattalin arziki a zawiya yayi karanci, wata rana zaka ga waninsu ya fito yana rara gefe, ya za a samu abinci, amma ba sa bara. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan, ba sa roƙo su dage. La yas'aluna an-nasa ilhafan. Aka ce wai wata rana ana ba da hikaya, wani mutum malami yana da ilimin shi na Qur'ani, yana da ilimin tarihi bakin gwargwado, sai ya je Madina, ya gama ziyara, sai ya je wani dukkani, sai yayi sayayya, sai yake so a bashi discount haka, a mai rage. Mai shago sai ya ki rage mar, yayyayyayi ya rage masa, sai ya ki rage masa, sai ya ce Allahu akbar, sai ya faɗa masa da larabci da ya gane, ce Allahu akbar. Ya ce kaga wai Madina ce yau, ɗan Madina ne ake wa naci ya ba da gudunmuwa, ya yi discount a kasuwa ya kasa. Ce Allahu akbar. Ko ina mutanen nan da Allah yake yabo yana cewa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ashe mai dukkani ba jahili ba ne. Sai ya gane an zage shi da wannan ayar, sai ce to su kake tambaya? Yace ai zahabu ma'allazina la yas'aluna an-nasa ilhafan. Eh, ba sa nan da su, sun tafi tare da waɗanda ba sa zuwa su yi ta roƙonka suna magiya. Eh, ya ce tare suka tafi. Kaga sai ya rama zagi da wannan. Zahabu ma'allazina la yas'aluna an-nasa ilhafa. To haka sahabban nan za su zo a irin haka. Wata rana Ahlus sufa suka rasa ya za a yi, abinci yayi karanci, sai na Abu Hurairah sai fito tsakanin hanyar gurin zaman su da hanyar wucewar sahabbai zuwa gida, sai ya zauna. Da ya zauna, ya ce yana zaune sai ga sai na Abubakar ya zo wucewa cikin dare, suka gaisa. Yace Abu Hurairah kai ne zauna ne? Yace wallahi wata aya ce, wata mas'ala ce ta dan shige mu, wata aya ce na manta ma'ananta, shine na zauna nan dama ina jira in samu wani wanda zan tambaya mun bayani. Tunda ka zo da Allah wai aya kaza nake son ƙarin bayani akan ta. Sai na Abu Huraira ya ce wallahi lokacin da na tambaye shi ayar watakila ma na fi shiga na ma'anarta. Sai ce amma dai ina dan masa talwihi ne ya gane akwai yar matsala, ban ci abincin dare ba ne, dan haka ina jira idan ya gama bani fatawa kuma sai ce to mu je gida mana a ci abinci. Yace da na tambaye shi ya ce kai shi dai bai san ma bayanin da zai mun ba, dan haka sai ya wuce bai ce in biyo shi ba. Kaga buƙata bata biya ba. Yace ana nan sai ga sai na Umar, shi ma sai na tambaye shi, Yace ina kwaɗayin in ya gama ban ansa ce to mu je gida a ci abinci mana. Shi ma ya wuce bai ce a zo a ci abinci bai ce sai ga sayyidina Rasulullahi. Yace da na ce ya Rasulullahi ana tambaya, sai ce a'a Abu Hurairah zo mu je gida. Suna zuwa gida ya jira bakin ƙofa, manzon Allah ya shiga ciki ce akwai dan wani abu, aka ce akwai madara. Sai aka fito da madara a yar kwaciya. Abu Hurairah ya ce yar madarar sai na ji in dai za mu sha ni da annabi ne kowa ya dan samu abin da zai sha. Ya ce to zama a bakin hanya bai kare ba, dan zan koma in dan ƙara tare wani. Wai yana nufin kaɗan ɗinta kenan, ta yi kaɗan da yawa. Ce amma in ni kaɗai za a barwa to na san wannan za a yalwata. Ya ce da manzo Allah ya zauna sai ya ce min je kirawo ƴan uwanka da ke suffa, ahlus suffa. Ya ce ina jin haka sai na ji to lallai akwai wani abu da annabi ya shirya, amma dai ba dai wannan madarar ba ce. Ya ce to da na zo sai na yi ƙoƙari in zauna a damar manzo Allah, saboda na san duk abin da annabi yake da dama yake farawa. Alabashi ni dai ina da rabo a ciki, dan in aka ce za ta zagaya ba za ta zo kaina ba. Ya ce da na zo na zauna a damar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya ɗau nono sai ya miƙo min, sai ce Abu Hurairah miƙa mana kusa da kai ya sha, wato ba fara sha ba. Ya ce shikenan, sai na sa abu ya tsaya kuma shikenan sai abin da Allah yi. Ya ce na kusa da ni ya sha sai ya maido ƙwarya. Annabi ya ce a ce masa ya sha har ya ƙoshi. Ya ce mutumin ya ce ya ƙoshi, da na diba sai na ƙwarya ba ta yi komai ba. Sai na fahimci to lalle abin za ta gyaru. Aka zagaya duka kowa sai da ya sha. Annabi alaihi salatu wasallam ce to yanzu daga ni sai kai ya rage. Abu Hurairah ya diba ce nonon ba abin da ya ragu a cikin shi. Sai annabi ya ba Abu Hurairah ce to kai ma sha. Ya ce na sha, na sha, na aji. Annabi ya ce ƙara. Ya ce na ƙara, ya ce na aji. Annabi ya ce ƙara, ce wallahi ya Rasulullah a cikin nan nawa ba wani gurbi da wani abinci zai ƙara shiga. Annabi ya ce to alhamdulillah, sai ya ɗauka shi kuma sai ya shanye ya aji. Na fita daban a maudu'ina, amma dai dalili kawai ina so in faɗa mana ahlus suffa wata rana, saboda idan yanayi ya shiga har sukan fito masu ɗan nema, amma ba sa bara, dan kar kuma wannan ta zama dalilin da zai sa wani muridi zakiru a zawiya ba sana'a kuma ya ce to yanzu fa an buɗe min ƙofa, za mu yi irin na sahabbai, bari in je gidan sayyidina wani. A'a, su ba su riƙa zuwa suna roƙon kowa ba, ba sa wannan maular. Amma ya kai sayyidina wani da kake da yar faraga, da Allah ka riƙa tuno su sayyidina wani ƴan ahlus suffan zawiya. Kar ka bari sai sun roƙe ka, saboda an ce idan talaka da mai kuɗi suka zauna tare har talaka ya iya zuwa ya roƙi mai kuɗin, to cikin biyu in za ka raba laifi sai dai ka raba shi biyu. Dan dole abin da ya sa wannan ya je ya yi roƙo hana shi da wannan yake yi. Da yana ba shi yau da gobe wata rana ko ɗaya biyu ne haka a wata, wallahi zai ji kunyan roƙon shi, dan zai ce haba mutumin da yake maka baka roƙa ba ma. Da haka duk lokacin da wani ya je ya yi roƙo, kafin a zarge shi, a zargi shi wanda aka roƙa ɗin, anya dai yayi abin da ya dace. Dan haka wani ya zo, wani mutumin karkara, sai zo ni yake tambaya, ya ce mu aka roƙa wani abu ne yake faruwa rumbunmu, irin masu ajiyan hatsi ne a rumbu. Ya ce rumbunmu ana ɗagawa ana mana sata, kuma abin yana ta maimaituwa. Amma gaskiya aka roƙa Allah ba zan ɓoye ma ba, na san me yi, maƙocina ne, saboda an sha ganin shi. To ni kawai yanzu abin da nake tambaya, shin yanzu idan na zo na sa laya, na yi daidai? An san sa laya da ake cewa ko? Wai a yi wani abu wata musiba ta faɗa ɓarawan. Na ce to kafin ka sa laya bari in tambaye ka, shi wannan makocin naka shi nashi rumbun yana da hatsi? Sai ce wallahi sama da wata uku baya da hatsi. Na ce ka taɓa bashi tiya ɗaya? Tausayin hatsin shi ya ƙare yana ta awo? Sai ce a wallahi ban taɓa yi ba. Na ce to kai ka jaya ma sata. Ni shawarar da zan baka, akwai abin da zaka yi wanda ya fi laya. Ka kirawo shi tunda manomi ne, ka ce zaka bashi rancen hatsi yanzu, in kaka ta yi ya gama noma ya maido maka, ka gwada shi a haka ya gani. Kar ka bashi kyauta ma, ka ce zaka bashi rance, ka ga in zai ƙara ma sata. To almuhim dai abin da nake son faɗa, kar mai kuɗi ya zauna ya ta jira sai an roƙe shi. Ƴan uwanmu na zawiya masu ƙaramin ƙarfi muna tuna su cikin yau da gobe, cikin mu'amalolinmu, cikin ɗan abin da Allah ya hore mana. Wannan ababin taimakekeniya, lokaci ya ja sosai a maganan kuma da zan yi da saura. Magana na biyu zan dira akan maganan sana'a.
Ba wani muridin zawiya ɗaya da yake da uzurin da zai zauna bai yi sana'a ba. Idan muka duba risalar Shehu radiyallahu anhu a cikin Jawahirur Rasail, ƙilan idan ban manta ba, ƙila ita ce risala ta 14. Amma dai lallai rasail ɗin shi minal wasaya, saboda ka san Jawahir Rasail kaman kismi uku ne. To kismi na farko ina zato risala ta 14, amma dai kafin ka kai 20 zaka same ta. Shehu radiyallahu anhu ya rubuta ta ga sharifai ma, sharifai. Kaga wannan kaiwa kimma Shehu radiyallahu anhu girman da yake gani na sharifai ya wuce duk yadda ake zato. Dukkan ku kuna da misalai akan haka. Shi ya sanya ma ta sanya yanzu wannan ginin da Shehu yawa sharifai, shi yasa har yanzu suke morar abin. Kowane sharifi sai rugo da gudu ya tafi zawiya. Har ma wasu in suka rasa yadda za su yi, sai su yi sharaftaka ƙarya su zo mana zawiya su ce su sharifai ne, sai mu musu abin da Allah ya hore masa na hidima, saboda abin da Shehu radiyallahu ya dora mu akai. To tare da wannan ganin girman nasu, ya ce to dole ne in tunatar da ku cewa ba fa dalili ba ne dan kuna sharifai ku zauna ba ku sana'a. Ku tashi ku yi sana'a. Ku je ku yi kowane, ku yi kiyo, ku yi noma, ku yi kasuwanci. Yace wanda ya kasa wannan ko rubutun sha ne ya riƙa yi ana biyan shi. Wani yana so za a rubuta mai la haula 1000, kai kana zaune a zawiya baka da sana'a, in an magana ka ce baka da jari, in ka iya rubutu to ka je ka sayo gamba a feke maka alƙalami, ka samu yar 200 ka yi zigege ka yi tawada ka aji, ka samu allanka mai kyau. Wani in yana da wata la haula shi 1000 ya ba su shawara ko rubutun sha ne suna yi, saboda a can gurin da ake yi da yawa ne. Dan yanzu akwai wanda in ya ɗauke ka kawai a matsayin mai son rubutun sha kaɗai, to kai ka warke. Ya ce kai in wannan ta gagara, wani zai ce to ai akramakallah wallahi ni ummi ne ko? Mutane da yawa ba su gane fiqihun da ke cikin wannan ba. Abubuwa ne da yawa, amma fiqihu na farko da ke cikin wannan shine Annabi alaihi salatu wasalam yayi sana'a, kuma sana'ar da bata buƙatar jari sai lafiyarka. Da haka ana so a faɗa maka ko baka da jari, to akwai sana'ar da dama ita lafiyarka ce jarinka kawai. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yayi kiwatau. Ita wannan in dai ka wayi gari lafiya lau, abin da zaka kora dabbobi su je bayan gari su yi kiyo su dawo, kila in kana da wani babban abin da kake buƙata jari shine yar tsabga bulaliya ta kora dabbobi ko wannan kam a bayan gari duk ince da kaga dama ka je ka balla ka tafi ba komai. To sai wani ya ce to ai mu a nan yanzu an daina kiyo, ce ana baka labarin bi'ar da manzo Allah ya tashi ya tsaya ya kalla sai gane ga sana'ar da zai yi ko ba jari. Kai ma a society ɗinka, a society ɗinka, a mujtama ɗinka, in ka zura ido akwai abin da zaka iya yi ko da baka da jari kuma ka iya samun abin da zaka rayu. To daga nan abin yayi ta yin sama har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya nemi a dukiyar Sayyida Khadija ayi kasuwanci tare, ana biyan percentage ko ana so a faɗa wa matashi in dai kana da ilimin kasuwanci kana da amana, to ko kuɗin wani ne ka ansa ka je kai masa yarinta a shago ya samu ka samu. Haka ne ƙa'idar da musulunci shin faɗa mana. To haka ya kamata kowace zawiya ta zama, kar wani muridin zawiya ya zauna bai sana'a ko mun karantarta. Kuma idan ba ma sana'a ba za mu iya taimakon juna ba. Na gama wannan magana a ɗazu cewa in ɗan uwanmu ya shiga wani yanayi, to da me za mu taimake shi? Ba mu da kuɗi, sai dai in hadiyar hailala za mu yi masa ko salatul fatihi. To dan haka wannan kenan. Amma abin da ya shafi maganar neman ilimi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu na farko da Allah ya fara saukar masa shine iqra. Iqra. Kuma da ya kai kimmar shi, Allah bai ce ya nemi ƙarin komai ba sai na ilimi, wa qur rabbi zidni ilman. Dan haka sai ka kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa wannan hadisi, ya ce itlabul ilma min al mahdi ila al Lahadi. Ku nemi ilmi tun daga zanan goyo har zanan mutuwa, ma'ana likafani, ma'ana daga haihuwar ɗan adam ya shigo makaranta ne. Kar ya takaita daga neman ilimi, kar ya kai wani level da zai ce to ni yanzu ilimin ya isa ka sai dai in nemi wani abu, sai in ya gan shi alkafani. To wajibi ne mu mayar da hankali akan maganar neman ilimi. Lokaci ya ja, amma zan cika sa wannan maganar neman ilimi da wata wasiƙa ta Shehu radiyallahu anhu. Wannan risalar zan ɗan cicciri wani abu a cikinta in faɗa sai ya zama shine maudu'in da zan magana akan shi akan neman ilimi, ma'ana mun ji daga bakin Shehu radiyallahu anhu. Da gaske akwai risalar da ya rubuta Wa ‘'ya'yan shi lokacin da zai tura su Masar. Wasiya ce yayi musu. Wannan wasiyar ana fotokofinta, ana ta rubuta ta, ana rabawa duk muridan zawiya inda duk suke. Ma'ana Shehu radiyallahu anhu ya aika ta zuwa ga ‘'ya'yan shi na ruhi da na jiki, ‘'ya'yan shi na jini da na ruhi, ma'ana muridai da ‘'ya'yan da ya haifa. Haka yake so su zama. Daga cikin Shehu radiyallahu anhu yake cewa a fakhdumuddina, ku yi wa addini hidima, ku yi wa addini hidima. Amma sai Shehu ya fahimci ba yadda za a yi wa addini hidima sai da wasu abubuwa, sai faɗi abubuwan, sai ce fata faqahu, ku je ku nemi ilimin da za ku fahimci addini, ku kiyaye zahirin shari'a. Wata haƙaƙu, sannan ku nemi ilimin sanin Allah dan kar ku tsaya kuna jayayya da Allah a cikin ƙaddara. Shine gaya a cikin ilimin ma'arifa. Ka yarda kai ɗin ga ka amma babu kai. Kamar dai a kana wasa da ƙwallo ne a TV game, remote ɗin yana hannunka. Ga na cikin TV a zahiri ana gani yana buga ƙwallo, ya ruga ya je can ya dawo, amma wani ne yake sarrafa shi. To ka zama kamar na cikin TV ɗin nan. Ga ka amma babu kai. Kasancewar lokacin da kaga kanka sai ka ce to yanzu gani, me ake so in yi? Sai ka yi, ka kiyaye zahirin shari'a. Babu ni, ma'ana la haula wala quwwa. Dan haka yanzu a lokacin da babu ni, duk abin da kaddara ta rubuta min haka ake so a ganin na miƙa wuya, bana jayayya. Anta turidu wa ana uridu, wa in ata'tani fi ma uridu a'taituka ma turidu, wa in naza'tani fi ma uridu ata'abtuka fi ma turidu, thumma la yakun illa ma urid. Shine ya ce wa tahaqqaqu, ku san Allah dan ku sallama wa lamarin Allah, ku san komai ɗinku. Wa bi iqrari bi sarayani qayyumiyyatika fi kulli shay'in, fi kulli shay'in. Gaya a cikin ma'arifa kenan. Sai ce wa tasawwafu, ya ce da ilimin fiqihun nan da ilimin sanin Allah nan shine ma'anan sufanci. To ku zama sufaye. A dunkule shi yana nufin ku zama sufaye. Ana danganta wasu baitota zuwa ga al-Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi cewa su faqihan wa sufiyan fa kun ghaira wahidin fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu fa dhalika qasin lam yazul qalbuhu tukan wa hadha jahulun kayfa zul jahli yuslihu. Yace ka zama sufi faqihi a lokaci ɗaya, kar ka yarda ka zama ɗaya ba ɗaya ba. Yace ina maka wasiya akan wannan, ina haɗa ka da Allah, kuma ina maka tsakani da Allah. Yace saboda duk mutumin da ya zama zahirin shari'a kaɗai ya sani, to shi zai zama ƙasin, zuciyar shi busasshiya ce, bata san tsoron Allah ba. To irin wannan ne zai sanya abu kaɗan in kai sai ce wuta. Kai ka ce Allah ya aiko shi dan yayi kamashin zuwa wuta ne. In ma ya ga mutane sun ki shiga motar wuta da bala'i ma sai ya kai su. A irin haka aka samu wani malami ya zo tsaya akan mumbarin wa'azi a ƙasar nan, yake cewa mai jan bakin, janyo mun aya, kawo mun su kusa da wuta, an ramma kawo su. Da ya ja wata aya sai ce an ramma wurga mun su, je ba su an ramma. Wannan wace irin musiba ce. Ina ma a ce ƙofar aljanna ce yake cewa a janyo su akai a jefa, saboda shine aikin manzo Allah. Amma wallahi wutar ce yake cewa arama tattaro mun su, arama janyo su, janyo su. Da yaji an kusa zuwa ana bakin wuta sai ce tun kuɗa su, arama tun kuɗa mun su. Kaga mugu. To shi wannan kasawatul kalbi ta ja masa, dan shi bai san kama cikin lamarin Allah ba, mugu sakarai. Sai ce shi ko wanda ya zama arifi zalla ba ilimin shari'a to jahulun ne, jahulun ne. Sai ce kai musul jahili su, kai ka taɓa ganin jahili ya gyara wani abu? Ai duk abin da kaji an ce a kai wa wani ya gyara, masanin wannan abin ne. Ba a taɓa jin wanda bai san abin ba a ce ya kai a kai masa ya gyara, ko da shi ne liman a gari. Yanzu duk manyan shahannan mu ga su nan zaune, da wani zai fita a nan yayi babur ɗin shi ki tashi, ba zai ce Halifa da Allah a taimaka min babur ya tashi ba, har ka Halifa ba ce. Wallahi in ka kuskure ta baba kila in da za ya tashi a minti 10 sai ya tashi minti 20 ne, saboda ba harkar shi bace. Duk inda ka ce a kai wa wane ya gyara, to masana wani cewa kaifa zul jahali yuslihu. Shi wanda ya zama sufi zalla, to wanda bai ma san akwai halitta ba, ya za a yi san ga matsalar ta bai ya gyara matsalar ta? Shine ma'anar jahil din.
Ka san ma'anar da ya sanya ya bashi ma'anar jahulun ne. Mutane da za su ɗauka kamar ya zage shi. A yana mai da shi asali da inna aradna al-amanati ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insanu innahu zaluman jahula, innahu kana zaluman jahula. Wannan shine. Sai Shehu Abdullahi ya ce wa tasawwafu, ku zama sufaye, litarji'u ila al-mujtama'i.
Ai wannan.
Yace ina so ranan da za ku dawo garinku cikin jama'anku, ku dawo wa fikum qudatun, a cikin ku akwai wanda sun yi ilimin da yau in aka ce an ba su alƙalanci za su iya. Wa wa'azun, akwai waɗanda in aka ce ga fagen wa'azi za su je su yi tayi, sun iya. Wa kuttabun, akwai sakatarori, ba wata ma'aikatar da za a ɗauka a ce ana neman sakatare janar babu. Wa a'immatun, akwai kuma limamai, muftun, masu ba da fatawa. Wa mudarrisun, akwai malaman makaranta, ba jami'ar da za a gina a ce ana neman lecturers ba a samu a cikin yan faira ba. Yace haka nake so ku zama kamiluna mukammilun, kuma duk inda kuke a same ku cikakku waɗanda za ku iya cika wani. Kar ka zama alƙali wanda ba kamili ba, kar ka zama sakatare wanda ba kamili ba, kar ka zama mai wa'azi wanda ba kamili ba, kar ka zama lecturer wanda ba kamili ba. Ku zama kamiluna. Bayan kun zama cikakku, mukammiluna, duk wanda ya zo inda kuke shi ma a ga ya cika. Shubran ya ce haka nake so ku zama. Wala tudannisu a'radakum abadan bi ayyi shubha. Kar ku yarda ku ɓata mutuncinku, ku lalata mutuncinku da aikata kowane abu da zai zama shubha. Aw arin, ko wani tsiraici ko wulakanci. Wala siyama arin yajru ila an-nar wa bi'sal masir. Musamman kuma wani zub da mutuncin da zai bayu har mutum ya faɗa wuta, Allah ya kiyaye mu. Yace wa qaddimul islama thumma hubbal watani. Ina kiran duk dan faira ya zama first assignment din shi a rayuwa shine addinin shi. Hamminka gaba ɗaya, Shehu Radiyallahu ce ka sa addininka a sahun gaba a matakin farko, thumma hubbal watani. Daga nan kuma sai ka sa kishin ƙasa. Dan haka ɗan faira, kar ka yarda a haɗu da kai ayi wa ƙasar ka zagon ƙasa. Baka da wata ƙasar da zaka gudu wadda ba taka ba, duk inda ka je sunanka bako. Shi ya sanya ko Nijar ba za ka je ba sai kana da passport. A duba a ga immigration sun maka stamp kan ka fita, ma'ana 'yan ƙasar ka sun yarda ka zo mana ziyara. In abin ya wuce nan ma sai an yi visa, kwana nawa za ka yi, yana ƙarewa ka koma garinku. Don haka ƙasar ku ce za ka rayu baka taɓa passport ba, balle maganan visa, saboda ƙasar ka ce in ka lalata ta ba inda za ka. Duk inda ka je sunanka bako, kuma sai an maka gori. Kuma akwai services ɗin da baka isa ka samu ba dan ka bar ƙasar ka. Da haka ɗan faira, kar ka yarda a haɗu da kai aiwa ƙasar ka zagon ƙasa. Shehu Radiyallahu ne ce ya zama ƙasar ka ita ce hamminka na biyu bayan addininka. Yace fa inna hubbal watani min al iman, domin san ƙasa alamar imani ne. A wani wuri yake cewa fa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqqafu ala shababihi. Yace ci gabar kowace al'umma, ci gabar kowace ƙasa ya rataya ne akan matasanta. Lakin la ala kulli shubban. Sai Shabara ya ce ba kuma ina nufin duk matashi kawai dan shekara kaza nake nufi ba, a'a, bal ala shababil mutaqqifin, ina nufi matasa wayayyu masu gogewa ta rayuwa da addini. Yace zawil akhlaqil hamida, kuma bayan gogewa da wayewar da suke da ita, su zama suna da nagartattun ɗabi'u waɗanda Allah ya yabi masu irinsu. Wal himamil aliya, kuma kar su zama ragwage, su zama suna da himma madaukakiya. Yace fa amma shababun bila thaqafatin wala akhlaqin fa garsun bila thamarin. Sai ce amma matashi wanda ba wayewa, ba kyakkyawar ɗabi'a, itaciya ce da aka gina dan in ta girma ta ba da ƴaƴa, sai ta ki bayar da ƴaƴan, ƙarshen ta sarewa a ƙona kawai. Sai ce to haka matashin da baya da wayewa, ba da kyakkyawar ɗabi'a yake. Yace fajiddu wajtahidu, ku zage dantse, ku dage fi tahsilil ilmi, wajen neman ilimi. Sai ce idan nace ilimi a nan, laysa ilmul fara'id fahasb, laysa ilmul fara'idi wan nawafil fahasb, ba ina nufin ilimin fiqhu da za ku san farille da nafilfili kawai ba, a'a, bayan shi ma ku ƙara. Walaysa ilmul hisab fahasb, Ba kuma ina nufin bayan kun yi ilimin fiqhu ba sai ku hada da hisabi ku bari haka nan, bayan nan ma ku ƙara. Walaysa ilmul lugha was-sarf wal balagha bi furu'iha fahas. Yace kuma ba wai ina nufin kadai ilimin lugha larabci, a san nahawu, a san sarf, a san balaga shikenan ba, a'a. Yace walakin sai dai ina so bayan duk kun nemi waɗannan ilimomin na addini, shariku man taraqal himamuhum ila ilmi asraril kauni. Duk waɗanda kuka ga su kuma sun dage, himmarsu ta ɗaukaka har sun fara neman bincike a ilimin technology, a nan ila ilmi asraril kauni, ilimin biology yana ciki, ilimin engineering yana ciki, ilimin geography yana ciki, science kowane iri. Shehu Ibrahim ce to waɗannan masana science ɗin har masu zuwa duniyar wata a samu ‘yan faira suna zuwa. Ya ce to haka nake so, share ku man taraqal himamuhum ila ilmi asraril kauni. Sai ce kuma ku sani in kun yi haka ba laifi ba ne, Allah ma ya ba ku dama. Sai ka wasu ayoyi da gaske yake ce Allah tabaraka ta'ala yana cewa qulun zuru ma za fi samawati wal ard. Yanzu wannan ayar me kuka fahimta? Allah ya ce akwai wasu asirai a sama da na ɓoye, akwai wasu asirai a ƙasa da na ɓoye ban faɗa ba, unzuru ma za fihinna. Ku kutsa, ku yi nazari, ku nemi ilimi, ku gane me na aje a can, me na aje a nan. Qulun zuru ma za fi sama. Dan Allah ka je irin yadda shehu ke tafsiri. Wannan fa aya ce da ke magana akan ilmomin science duka, wanda za su yi sama har su je duniyar wata, wanda za su yi ƙasa har ƙarshen ƙasa. Injiniya Makiyu, naku ilimin ya fito a nan wajejen. Dan haka Shehu Ibrahim ya ce haka muke so a zawiyoyi. To walillahi alhamdu, zawiyar mu zanguna ga su dai. Muna da irin wannan. To ana so ko ina zawiyoyin mu, ba ina nufin zanguna kawai, waɗanda na sani ne. Na san muna da su da yawa. Akwai wata zawiya a Ghana, zawiyar Sheikh Nasiruddin. Wallahi akramukumullah, in kuka je za ta ba ku sha'awa wannan zawiyar. Ina da mu'amaloli da mutane a zawiyar sosai, musamman ƴaƴan shi Sheikh ɗin. Allah ya ƙara masa yadda, yayi wafati, yana da halifofi yanzu da almajirai. Amma akramukumullahu, wallahi wani daga cikin su yanzu haka yana Ingila, irin police ne na ƙasa da ƙasa. To akwai wasu suna karatu mai zurfi na ilimin boko, wasu a China, wasu a Amurka, wasu a Ingila, wasu a nan Ghana ɗin. Ba wata duniya da zaka je babu su tsakanin ƴaƴa da jikoki, kuma ilimin addinin yana nan gam. Kani ina buga misali ƙwarai da wannan zawiyar. A nan Najeriya mun san Maulana Shawul Fatai Maiduguri. Adiba a ga ƴaƴan shi da irin gogewar da suke, naji an ce a cikin ƴaƴan shi ma har akwai pilot mai tuka jirgin sama. Har a jikoki ko? To irin wannan shine abin da Shehu ya ɗora sa kai suka ɗauka. Bal shariku man taraqad himamuhum fi ilmi asraril kauni. Shehu radiyallahu sai yake fassara wannan aya ya ce ku kalli mana abin da Allah ya ce kulun zuru ma za fi samawati wal ard. Wai menene a sama da ƙasan nan, ku je ku bincika, ba sai na faɗa muku ba. Me ake nufi kenan? Ka je ka nemi ilimomin. Sai Shehu Ibrahim ya ce to ina so muridai na ƴan faira su zama an same su a irin wannan. Ka je yadda yake tafsiri. A wani ayar ma sai Shehu Ibrahim sai kawo wata ayar, sai wani sai ɗauka kaga kaman akwai ai ayoyin duka mutaradifai ne, daban-daban ne. Fiqihun shehu da yadda yake gane nassi. Sai kawo aya ta gaba ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi ma khalaqa Allahu min shay'in. Shin yanzu ba za su tsaya su yi duba a cikin malakuti samawati wal ardi ba da abubuwan da Allah ya halitta min shay'in na komai? Sai kaga kamar wannan ayar irin waccan ce. Me yasa shehu sai ya jera su kuma sai ya fara kawo waccan sannan ya kawo wannan? Ta farkon umarni aka ba mu aka ce mu je mu yi kulun zuru. Da aka gaba mu yi ba sai Allah ya mana faɗa ce awalam yanzuru, wai da nace ku je ku yi din har yanzu ba ku yi ba? Shine dalilin da yasa shehu ya biyanta wannan ayar akan waccan. Ta farko ta ce mu yi, sai aka ga wallahi har yanzu ba mu yi ba. Sai Allah yake faɗa me yasa wai har yanzu ba ku yi, awalam yanzuru, wai da nace ka gaya musu shi me yasa har yanzu ba su yi ba? To da haka wajibi ne zawiyoyin mu su zama haka. Wannan wasiƙar kawai ta Shehu radiyallahu ta'ala anhu ta isa ta haɗe mana duk abin da muke so mu amfana da shi a wannan mazauni. Sai magana ta ƙarshe, wata magana ita ma musamman, kar kuma a je neman ilimin sai a shagaltu da abin da duniyar za ta bayar Dalilin ilimin na zama babban malami mai wa'azi, saboda haka yanzu duniya ta fuskanto ni, na fara samun ababen duniya, manyan gidaje, shehuwa ne yayi manyan gidaje da motoci, ne ma bari in zo in shiga harkar ilimi don in zama na samu wannan. A'a, sai shehu ce la tastakhifannakumul madda anil ma'ana. Duk abin da in kun yi hakan akwai alkhairai da yawa na duniyan ma da zai zo, amma kar wannan alkhairan na duniya ya zama shi kuke kallo ya yaddo da darajar ku. Ma'anan alkhairin na haƙiƙan nake so ku isa zuwa gare shi. To menene alkhairin na haƙiƙa? Shine yardan Allah. Wa ridwanun min Allah akbar. To wannan abin nake so. Sai ce fa inna lil maddati unasan walil ma'ana akharin. Sai ce kun sani wannan kyale-kyalecin duniyan yana da mutanen shi, kuma harkan Allah ma tana da mutanenta. To ku ba mutanen kyale-kyalecin duniya ba ne. Ku ɗauki duniya a babin in ta zo riba kafa ce. Kura ta tafi farauta aka ce sai ta taka menene, zomo ne ko gyare ko me, sai ta ce to wannan riba kafa ce, ba dan shi ta fito ba. To idan duniyar ta samu shikenan riba kafa ba dan ita aka yi ba. Yace walil ma'ana akharin, akwai waɗanda su kawai wannan haƙiƙar suke kallo shine a samu yardan Allah. Dan haka ba su da damuwa duniyar ta samu ko ba ta samu. Sai ce to ku ne wannan na ƙarshen, wanda ku ne mutanen haƙiƙanin neman yardan Allah. To wannan shine wasiyan da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya mana. Abinda zan cika sa da shi, lokaci ya ja ƙwarai da gaske, ina ba da haƙuri wa jagororinmu da tsawaitawa da na yi. Amma abin da zan magana akan shi na ƙarshe shine faɗakarwa, jan hankali, ɗora mutane zuwa ga aikin alkhairi ya yawaita, kullum abin da ake yi kenan. Amma output ɗin abun yana ƙaranci har yanzu. Da ya kamata daga yanzu duk wannan maganganun da muke, ya kamata sai mu zo mu ɗora wani harsashi na aiki a gan shi ala ardil waƙi. Wannan yanzu duk muna faɗin shi ne da baki. Me za mu yi a aikace? Wace zawiya za mu ɗauka zakaran gwajin dafi? To wannan zawiyar za mu zo, ni yanzu misali nake yi, sai halifan zawiyan ko shehin zawiya sai ce to yanzu a matsayina na halifa ko a matsayina na shehin zawiya, ina so daga nan zuwa shekara 4 ya zama ina da mahaddata alƙur'ani da tajwidin shi mutum 5, banda wanda nake da su da sabbi nake so in samu yanzu mutum 5. Ina da malamai na ilimin addini mai zurfi mutum 5. Ina so sai na samar da likitoci mutum 5, sai na samar da malaman jami'a mutum 5, sai na samar da injiniyoyi mutum 5, sai na samar da 'yan siyasa. Dan ni ina da ra'ayin a sa 'yan zawiya siyasa gaskiya. Maulana Prof kullum shi yana ganin a nesanta, ko da yake da bambanci da yadda mutane suke fahimta shi. Ni ba na bambanta, ba na sha bamban da shi a matafiya ba ne ko mahanga. Shi malamai jagororin addini su yi mubashara harkar siyasa ne bai yadda ba. Amma malami yana da almajirin shi dan boko mai amana, mai sanin ya kamata, mai mutunci, ya haɗa shi da 'yan siyasa ce aje a yi abin da ya dace, amma a yi gaskiya, a sa kishin ƙasa, ba laifi wannan. To zawiyoyi su samar da irin waɗannan matasan, su jona su da 'yan siyasa, ku zama wakilanmu a siyasa a kowane ɓangare. Idan ka gama tsarawa, to sai ka ce to ta yane ne zan cimma wannan matsayar? Kar ka zo ka tsara ina so in samar da hafizi 5 nan da shekara 4, amma baka tura ko ɗaya makaranta ba. Kaga wannan ai mafarki ne, ka bari in ka tashi daga bacci ka sake bita. Sai ka tsara to yadda za a samu hafizan nan ga hanyoyin, wannan ga hanyoyi, wannan ga hanyoyi, a gama sai ka faɗi baitin Shehu Ibrahim, ce azamtu ala filil awamiri tarikan jami'an nawahi wal fuadu bi kattakal. Allah ga abin da na tsara, ka cika mun wannan gurin. To idan muka yi haka abubuwa za su canza ƙwarai da gaske. Sai maganan ƙarshe, muna ta faɗa ga ƴan uwa mata suna zaune, kowace mace ta ji aranta duk wani abu da ake, wata hanya da za a bi zuwa ga ɗaukaka, Zuwa ga taimakon addini. Allah ba maza kaɗai ya sanya ba. Shi ya sanya Allah da ya ce innal muslimina, bai ce wal mu'minina ba, sai da ya ce wal muslimati. Da ya ce wal mu'minina bai wuce ba, sai da ya ce wal mu'minati, har zuwa ƙarshen mataki 10 nan ba inda ya faɗi jinsin maza kaɗai ya bar mata. Shi yasa Shehu Radiyallahu da ya kalli wannan sai ce ya ayyatu halbanatu zahimna ila nailil ula amma bi abdanin fala. Dan haka in ana neman hafizai a zawiya, maza da mata, ke ma ki ce sai kin haddace da tajwidi. In ana neman malamai masu wa'azi a zawiya, maza da mata. In ana neman likitoci a zawiya, maza da mata. Duk wani aikin da yayi daidai mace ta yi shi, bata yadda wata ka'ida ta musulunci ba, to ana gayyatar ta ita ma ta zo, ya zama da ita za a yi, da ita za a cimma wannan nasara, da ita wannan maganan da mazan da matan ake yi gabaki ɗaya, ba da maza kawai ba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama hannayenmu, ya jagorance mu, ya mana luɗufi, ya mana baiwa, ya mana rahamar shi, ya isar da mu zuwa ga waɗannan mafarka-mafarkai da muke yi, waɗannan ƙudurori da niyoyi da muke da su, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafa. Matasanmu nan na social media, Allah ya ƙarfafe su, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da su a cikin wannan saha, kuma jihadin da suke yi kenan, Allah ya amshi jihadin su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehannan mu Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwansu, Allah ya ƙara ba mu albarkan su, Allah ya ƙara ba su mataimaka na ƙwarai a zawiyoyi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda duk suka ba da gudunmuwa ko a ina suke, gudunmuwa ko kowace iri, ta jiki da ta jika da ta lokaci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Muna fata kuma Allah ya ta maimaita mana irin wannan. Akwai maganan da na ji a Sheikh Muntaka ya faɗa kafin ya tashi a muhadarin shi, ina bi online kafin in shigo, cewa yana fata ya zama kamar daga nan kafin shekara ɗaya a ce kowace local government an samar da irin wani mutum da za a ce haɗo mana mutane 50 wanda za a yi aiki kaza da su a social media. To ni na ganin wannan zai zama, daga wannan magana tashi ni na gina wani tunani akai, wanda kila ko bayan mun tashi, ba dole sai na faɗa a public ba, ko bayan mun tashi zan yi magana da waɗanda suke organizers ɗin, kila akwai shawarwarin da nake tunanin bayarwa ƙarƙashin wannan maganan da shi Sheikh Muntaka Suleiman yayi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wa assalamu alaikum.